Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka inda muke koyar da harkan forex akan wannan channel mai suna Mu Koyi Forex a TV channel. Kafin na fara darasi na gaba, wannan shine darasi na huɗu wanda zan yi bayani akan wani abu mai mahimmanci sosai wanda shi ma idan ka yi za ka shiga kasuwa da shi. Amma kafin nan akwai bayani da zan ɗan mana akan wannan channel ɗin da kuke gani. Akwai videos kala-kala waɗanda muka sa wanda idan ka zo playlist za ka gan shi. A wannan version ɗin da muka fara sababbin version ne wanda ainihi sun bambanta da wancan. Wanda idan dai har baka kalli wancan ba, so ka zo nan gurin da aka sa playlist ko ka shiga cikin bidiyo, in ka zo kan playlist sai ka danna. Idan ka zo kan ka danna, akwai inda na rubuta gashi nan "Mu Koyi Forex complete lectures". So za ku ga lakcoci ne guda 10. Idan ka zo kana zuwa kana dannawa, da ka danna zai baka su, za ka ga darasi a kowanne, za ka ga ainihi gashi nan tun daga darasi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara har zuwa na 10. Wanda insha Allahu idan ka gama wannan ya fi ka je ka biya 40,000, 80 a koya maka. Insha Allahu idan ka gama wannan ka riga ka gane abin da yake yi, sannan kuma za ka gane abin da ya riga ya faru. So bayan ka gama da wannan bidiyon complete, idan kana so ka ɗan fara shiga kasuwa, akwai nan strategy, a trend line strategy za ka iya shiga, wanda shi ma lecture ce mai zaman kanta, yana da bidiyo guda biyu shi ma ka gani. Bayan ka gama, idan kana so ka yi aiki da indicator, nan ma gashi nan na ɗan yi bayani yanda ake scalping da indicator, akwai videos guda huɗu. So bayan ka gama da waɗannan complete, sai kuma ka zo ka fara duba version 2. To a nan ne ainihi za ka gane menene ainihin forex ɗin yake tafiya insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan tafi, zan je na ga me yake faruwa, sai mu fara wannan lesson ɗin namu insha Allah. A yi sauraro a lafiya. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a bidiyo na baya na yi bayani akan wani abu da ake kira a ranging market. Ranging market ma'ana kasuwa yanda take tafiya misali a ranging, ita ba ta yi sama ba, ba ta yi ƙasa ba. So don haka wannan shi ake kira ranging, tana tafiya tsakanin support ne da resistance. Wannan saman ƙasan shine support, wannan saman shine resistance. So abin da za mu yi bayani a yau kuma na gaya mana cewa duk lokacin da kasuwa ta zo a wannan layin na sama za ka siyar ne, idan ta zo nan za ka siya, ta ƙara dawowa nan ka siya, ta zo nan za ka siya, ta zo nan ka siyar, ta zo nan za ka siya. To wannan shine ranging market, ko ka kira ta consolidation ko kuma ka kira ta ainihin sideway. So wannan duk shine sunan wannan kasuwa insha Allah. So yau bayanin da zan mana magana ne akan wani abu da ake kira a channel. Channel yana da matuƙar amfani, sannan kuma is very powerful. Mostly ma ni da shi kawai nake trading a kasuwar forex, bana trading wani abu. So ana kira ni ma, ana kira na da suna channel monkey, so a channel fighter. So wannan shine sunan da nake amfani da shi da. So ya ake yi misali, menene channel, sannan menene amfaninsa a kasuwar forex, sannan ta ya ake trading ɗinsa? Wannan tambayar za ta zo a cikin wannan bidiyo. Kada ka manta ka danna like da subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa ko da sabon bidiyo ya zo a zai yi wannan. Sannan duk bidiyon da ka kalla kai comment akai alamar ka riga ka gane, ko dai ka mana addu'a ko kai godiya insha Allah. So a wannan hakan zai bani ƙarfin gwiwa, sannan kuma zai tabbatar min da cewa eh lallai ilimin da nake bayarwa mutane suna buƙatar sa. Yanzu rayuwa ta zama wani iri. In dai baka iya harkar da zaka dinga samun ɗan na kashewa ba a ƙasar nan tamu, akwai matsala gaskiya. So don haka mutane, ko da ba za ka yi ba, ka samu skills ɗin, wata rana a hankalinka zai karkato. Mutane da yawa sun bani labari sun yi burning account ɗinsu, wasu sun yi blowing $1,000, wasu $10,000, wasu waye waye, wasu suna tuno min trade ɗin da aka yi, wasu su shiga signal group, wasu waye. No, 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 no. Ka daina shiga signal group ko wasu abubuwa ko waye. Cewa aka yi, "Don't give me a fish, show me how to swim." Kada ka dinga bani kifi, nuna min ya ake kama kifin, saboda wata rana in kana bani kana bani, in baka nan to waye zai bani? So amma in ka nuna min yanda zan kama kifin, eh, da kaina zan shiga. I know how to swim, at least I can catch a kif. Maybe wani lokacin na kama kifin ma da bigger than yours. An gane? In kana bani ƙarami, one day one time zan iya kama kifin da ya fi naka girma. So wannan dai is an magana ce aka faɗa kuma tana da matuƙar tasiri. So bari mu shiga wannan bidiyon gadan-gadan. So na gaya mana za mu yi bayani akan wannan channel da ake kira channel. Wannan shi channel yana da matuƙar amfani a kasuwa, kuma kala guda biyu ne. Akwai number one, muna da rabe-raben channel. Rabe-raben sa shine na farko muna da ascending channel.
Ascending channel, sannan na biyu muna da descending channel. An gane ai. So za a iya ce maka wannan abun ku dinga tahowa in ascending order ko kuma ku dinga tafiya in descending order. Kalmar ce dai da Turanci. An gane abinda za ku dinga tahowa sama kuna tafiya haka, ko kuma kuna tafiya a jere amma ƙasa ƙasa. So abin da za ka yi yanzu, zan nuna mana yadda ake zana channel. So ko da yaushe green line mu a kasuwar forex yana nuna mana profit ne, yana nuna mana buy. Haka red line kuma yana nuna mana faɗuwa a kasuwar forex. So duk lokacin da kake so kai representing abin da yake faɗuwa, kai amfani da red. Duk lokacin da kake amfani da ainihin green, yana nuna buying. So don haka channel yana farawa ne da haka, ya zo ya taɓa tsakanin support da resistance, amma in ascending order. Wannan shine ascending channel. An gane yanda ake? Wannan shine resistance line, wannan shine support. Lokacin da kasuwa take nan shine za ka yi buying, buying za ka yi. In ta ƙara dawowa za ka ƙara yin buying, in ta ƙara zuwa nan za ka ƙara buying, ta zo nan za ka yi buying. So mai tambaya zai yi tambaya cewa zan iya buying na selling a kasuwa at the same time? Eh, za ka iya mana, me zai hana? In dai har ka iya gano reversal pattern. So a nan idan kasuwa ta zo nan ka siyar, in ya so in ka ga ta baka sai ka zo ka siyar ɗin ku nan. Haka idan ta dawo nan ka duba, sai kai confirming, sai ka shiga kasuwa. Nan ma idan ta zo ka ƙara shiga kai wannan. So wannan shine ascending channel, wannan shi ake kira ascending channel. So kun ga bambancinsa da ranging, shi yana tafiya ne in ascending order, yana tashi sama, yana tashi sama, yana tashi sama. So don haka kun gani tsakanin support da kuma resistance, wannan shi ake kira ascending channel. Yana tafiya tsakanin support, ga support line ɗinmu, sama kuma mai resistance. So kun ga kenan muna da buying da selling at the same time. Wannan layin na ƙasa shi ake kira support fa. Ko da yaushe mu riƙe wannan support, shi ake kira support. Layin sama shi ake kira resistance. Inda kasuwa ta je ta daka ta faɗo shine resistance, ma'ana an ƙi kenan, resistance line inda ba za a fasa ba. Support kuma inda aka yi supporting price ɗin, price ɗin yayi a sama. So wannan shine bayanin da zan yi a mana akan ranging. Bari in ƙara nuna mana ya ake trading ɗinsa, yanda ake trading ɗin ascending channel. Na farko zaka zo ka rubuta support line ɗinka, gashi nan. Sama zaka zo ka rubuta resistance line ɗinka. Mun gane? So wannan shine support, wannan resistance. So price ya zo nan, ya zo nan. Idan ya zo nan, ya zo nan, to kai buying kawai, buy. An gane? Zai ta tafiya, zai ta tafiya, yana zuwa yana taɓa nan, kawai kai selling, kai taking profit, kai booking profit ɗin a nan. Ganin daman ka ne ka tafi yawon ka, ko ka tafi kasuwa, ko ka je wajen wasan ƙwallo, ka dai ajiye kuɗin ka a aljihu. Idan washe gari ya ɗauka ya dawo nan, ka ƙara zuwa nan ka tarar da shi, ka ƙara yin buying, ka ƙara barin shi ya tafi, yana zuwa nan ka ƙara siyarwa. Sai ka tafi yawon ka, ka je ka ɗan samu abin da za ka yi. In ya ƙara dawowa nan wata rana, sai ka ƙara shiga a nan. Kun ga baya wuce wannan layin na sama, kuma baya wuce wannan layin na ƙasa. So don haka a cikinsa ake siya. Shi yasa ya zama ascending channel. An gane? Yana tashi sama amma between support and resistance. Allah isa mun gane. So za ka siya anan, in ka siya ka tafi, ka tafi, ka tafi, kai booking profit ɗinka, ka sa kuɗinka. In ka ga dama kai withdrawing, ka je kai chilling a weekend, ka kakkashe kuɗaɗe. Free money ne, ilimi ka tsaya ka samu ka iya wannan abun. So don haka shine misali ka zo ka siya, in ka ga dama kuma za ka iya tsayawa ka siya, ka siyar, ka dawo nan gurin. So wannan shine ainihin channel. Na gaya mana yana da bambanci da ranging market. So don haka yanzu kun ga channel ɗinmu kenan, gashi nan misali nan sama da ƙasa. So nan shine buying, buy zone, wannan kuma sell zone. An gane? So za ka siya buy low, sell high, buy low, sell high. To don haka tun da gashi muna da buy zone, muna da sell zone. So abin da za mu yi yanzu kawai shine sai mu zo mu ce misali, bari in sa wani pejin, sai mu zo nan gurin sai mu ce misali, tunda mun ce channel ɗinmu buy low, gashi nan sell high. Misali za mu zo mu siya buy, gashi nan. Nan price, misali nan price ɗinka yana $20, misali yana $20, $20 misali, sai na siya a nan, sai ya dawo nan kuma misali $50 ne. Yana zuwa sai na siyar da shi a $50. Kun ga kenan a nan na siyar, na ci riban nawa? Ina da $30 a ajiye. Sai na dawo 20 ɗita tana nan. Idan ya ƙara dawowa sai na ƙara shigar da wannan 20 ɗin, misali $20 ɗita.
Na shigar da ita, sai ya ƙara zuwa nan $55, sai na siya, okay, 55, na siyar da shi a 55. So kun ga ina da 35 riba, sannan kuma 20 ɗina tana nan. So wannan shi ake kira buy low, sell high. So dama ita kasuwar haka take. Lokacin da price ya karye, misali lokacin da price ya karye, a price ya karye, low price, low price, sai aka ce is equals to menene? Buy. So don haka idan price ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya zo nan, so high price, high price, high price is equals to sell. So wannan shine kawai logic ne, ba wani abu a cikinsa, logic ne kawai. So don haka kenan zan siya lokacin da kasuwa take ƙasa, buy zan siya a nan a tashi da ni, an gane? In aka zo sama a siyar, an gane ai? To wannan shine a bayanin. So don haka kun ga kenan muna da inda price ya tashi, dole akwai inda yake tashi, akwai inda price ɗin yake me yake tashi. So yana tashi daga nan wajen siyarwa, ya zo nan, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi. So kun ga wannan shine low, wannan high, an gane? So ka kaddara low ɗinka shine $20, high ɗinka shine a $30, misali $30 ko 50 ko waye. So don haka in na siya a $20 sai ya zo 30, zan siyar da shi ne na riƙe dala ta 10. Idan ya zawo nan 35 ya koma, idan ya dawo nan 25 misali, tunda ya ɗan yi sama ya zo 25, zan siya a 25 da 20 ɗina in siyar da shi a 35, tunda nan dole zai ya ƙaru tunda ya matsa. Haka zan siya in booking profit ɗina. Idan ya dawo nan misali 40,000, $40, zan siya na siyar da shi a 50. Kun ga na samu riba. So za ku ga in ina siya ina da riba na ɗan tattara. So wannan shi ake a kira channel insha Allah. Yanzu na ji na ga kamar a mentorship group an mun message, so zan je na duba na gani me yake faruwa. Maybe dai na san dai assignment ne aka yi submitting. Okay, sorry, zan saurara daga baya na gani. Misali bari mu gani shi ma wannan ya yi submitting assignment ɗinsa. Okay, alright, okay. So shine dai yanzu a misali zan koma chart na bamu example, sai mu ga yanda abin yake tafiya a real chart insha Allah. So kamar yadda kuke gani, muna magana akan ainihin channel ne, muna magana akan channel. So yanzu za mu gani ya channel ɗin yake. Idan kuka kula a nan gurin, misali ina da channel gashi nan, nan da nan, wannan channel ne. So don haka bari na zo na zana shi saboda kowa ya gani, saboda gashi nan channel ne nan mai kyau ma kuwa. So don haka kun ga zan zo na zana shi kawai, sai na danna. Dama abin zane in baka kalla ba, na ce ka je ka kalli bidiyo ɗin nan. Gashi wannan shine layin, ko da yaushe ka fara da layin ka na farko. Kun gani? Misali gashi, okay, sorry, shi ma Usman, okay, alright, gashi nan na zana layi na farko. So wannan tunda dai buying ne, kasuwa sama take, bari mu representing ɗin shi da a ainihin green saboda wajen riba ne. Sai kuma sama misali, shi kuma saman offline ɗin, sai mu zo mu rubuta haka misali, shi ma mu zo mu sa mishi wannan insha Allah. Shi nan yawwa, so gashi nan mun zana channel ɗinmu. Wannan will be red, so za mu saka shi ya zamo ja misali, tunda shi yake nuna faɗuwar kasuwa. Na gaya mana cewa ƙasan layin ƙasa shine buy zone ko buy zone, sama shine sell zone. Okay, sell zone, wannan shine a sell zone. So don haka duk lokacin da price ya zo nan gurin za ka yi selling, in ya zo nan za ka yi buying, ya zo nan misali za ka yi selling, ya zo nan za ka yi buying, ya zo nan za ka yi selling, za ka yi buying. So wannan shine misali. Layin ka na ƙasa shine support, layin ka na sama shine resistance. Kuma wannan shine misali, ka kaddara price ɗinka a nan yana $20. So idan ya zo nan fa ya koma $50. So kaga na siya a 20, na siyar a 50, ina da ribar $30. An gane? A ajiye. So haka forex yake. That's the beauty of forex. Zaka siya ka siyar a daidai lokacin. Idan na siya a $30 misali, na siyar da shi, kuma zaka iya fara siyarwa kawai, na zo nan gurin na siyar da shi misali a $30, sai kuma bayan na siyar sai ya dawo nan gurin, ya dawo $20. So in na ƙara siya a nan, ya taho nan, ya taho nan, ya koma 35. So kun ga na siya a 20, ina da riban ₦15 a 20 ɗin da na siya.
Sai na siyar. Kawai yana zuwa nan ɗin sai na siyar. Da na siyar, sai ya ƙara dawowa, na ƙara siyar da shi, mu ƙara dawowa ƙasa. Na siya, na siyar. So wannan, that's the beauty of forex. Zaka iya siya simultaneously, ka siya ka siyar a lokaci ɗaya. Lokacin da na siya na bada dollar an bani, in zan siyar in bada dollar a bani kaza. So wannan shine bayanin da zamu yi. Bana son bidiyon yayi tsayi, sai dai kawai kafin na ƙarƙare bidiyon, abin da nake so mu gane shine shi price ɗin kada ya fita daga cikin wannan layin. Idan ka zana shine idan wasu suna confirming trade da first touch da second touch, a na uku kawai suna shiga. Mun gane ai. So lokacin da kasuwa ta zo ta daki support ta tafi, misali ta daki support haka, misali ta daki support, ta daki support, misali gashi nan support ɗinka ya tashi, price ya tashi, ta dawo resistance, wani zai shiga a nan. Amma ni gaskiya yanda nake catching trend ɗina, tun daga nan nake catching ɗinsa na shiga, na siya, na siyar, na siya, na siyar. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo, kuma insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ɗora akan wannan. Kar ku manta, wannan shine a type na channel da muke da shi. Wannan shine ascending da muke kira ascending channel. An gane ai. Kasuwar forex tana da yaruka kala-kala wanda ya kamata kowa ya riga ya gane, kuma tana da amfani, kuma sannan tana da matuƙar sammatsi. Ba wai haka kawai ake yin ta ba. In baka da ilimin, ka tsaya ka nemi ilimin, saboda menene? Ba a yin magana.